Lafiya ka aje abinci?
Listen, al'amari ne yana nema ya zama chocolate. Wato, ban cika son a rayuwata ya kasance na zama kaman wani kaska, na haye wuyan wani kullum, a min wannan, a min wancan. Ita rayuwa tana da iyaka. To shi sa nake ganin Allah ganin ina damuwa ƙwarai da gaske tunda na ritayan nan, ka ɗauki nauyi na, ka ɗauki nauyin iyali, abu ai kaga dole in samu damuwa a cikinsa.
To yanzu Ahmad, me kake nufi? Ka zama min liability kenan kake nufi?
Wato ka san an ce yau da gobe sai Allah, ko ba haka ba? Ya kamata rayuwarmu ta zama hannun dama ne yake cuɗan na hagu, na hagu yana cuɗan na dama. Amma ya kasance mutum ɗaya ne zai ta abu al'amari haka kamar cin kwan makauniya, ai kaga dole ya zama akwai gajiyawa, ko ba haka ba?
Haka ne Ahmad, ni da kai mun wuce yan uwa, mun wuce aminai. In akwai abin da ya fi yan uwantaka ma mun wuce. Amma yaushe za ka dinga tunanin ni ka zama min damuwa? Saboda Allah, Allah ka riga ya haɗa mu, ya za ka dinga tunani irin wannan? To ni abin da nake so da kai, dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, ka daina tunani irin wannan, ka daina tunani irin wannan. Allah ya riga ya haɗa mu.
Haka ne.
Ka daina tunani irin wannan dan Allah. Mu ci abinci kare ya sanyi, ya sanyi. Ko ba haka ba? Ya batun kwangilarka ne kuwa?
Kai dai bari, kwangila kuma ma wai karamar magana ta zama babba. Yau darakta baya nan, waye bai sa hannu ba, sai an yi mitin. Abu dai gashi nan, kaga ina nema ya kwashe mu shekara kusan guda kenan. Ta harkar gwamnati sai haƙuri.
To Allah ya rufa.
To baiwa Allah, a kawo mana ruwa mu in ko ba bakan gizon garin nan kike nema ke zama ba.
Tashi je ki kawo musu ruwa.
Muna sauraron ku ne, duk jiki ya mutu. Muna kokwanta al'amura.
Za a samo ruwa, an kawo abu. Ya matsalar rayuwa kuma.
Ana tattauna.
Ko kuma dai ta bakin nashi da kun zama bakan gizo dan baki kaɗai mace sun zama.
To.
Sai a kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala kan ce dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Wato bayan gumurzu da aka sha, an tsaya an duba an tantance cewa kai ya fi dacewa da a ba wannan kwangila.
To, na gode ƙwarai da gaske. Kuma dai an ce sadakin kyauta tukuici, ni kuma sai a saurare ni. Idan ba ya ce wai hana wani Hana kai.
hana kai. Wannan gaskiya ne.
To ba
To idan dai ka yi don Allah ka kyautata, saboda haka ka gyara ƙwaryanka don gobe.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine magana.
Domin gwadon tuwon gobe ake wanke
To wannan gaskiya ne. To masha Allah.
To na gode.
Yanzu ya kamata mu je ga ɗan ɗakin taro.
To shi kenan.
Masha Allah.
To madalla.
Assalamu alaikum. Shara kike ne?
Ai in Allah ya yarda club ɗina ne za su ci.
A'a mommy, club ɗina ne.
A to sai ki yi, ko ina kuke da wasu 'yan wasa masu kyau yanzu?
Ina da su.
A ina, ai taurarin gaba ɗaya suna club ɗina. Yawwa. To sannin shi da zuwa. Bari kuma ki dan baki mamaki.
Wallahi mommy, club ɗina.
Sai ki yi kuma. Idan ma ya tafi injury?
Ku dai kallon nan sallama ma ba ku ji ba.
Yau fa club ɗina ne yake wasa.
To sai a bar kallon. Ga cefanen nan an kawo, sai a tashi a girka.
Ɗauki kai mata ta dafa. Ce ta dafa shinkafa ta ɗan ta farfasa.
A kai wa?
Matar gidan.
Matar gidan zama ma take yi?
Don Allah yau ni ba wallahi ba zan iya komai ba. Ka yi min afuwa don Allah, club ɗina ne yake wasa. In ban ga wasan nan ba ai ina, ai yau akwai hawan jini.
Me yasa kike haka ne?
Ya ba zan yi ba.
Yaushe zan kawo cefane wa iyali na, iyali na ta ce a kai wa wata? A wani dalili? Ki ɗau girkin nan ki je ki girka.
Ɗauki ki kai mata. Ka san ko muhimmancin bal yanzu a duniya? Ita ta hana yaƙin duniya na uku, da yanzu nan mun kama gaba, baka Nijar bana Chadi. Ya ci mijinta. Ai ba bauta na zo ba, zaman aure bautar Allah ne, ba a ce in zo in wahala ba.
Amma dai haƙƙinki ne in ni na kawo cefane ki girka da kanki, ba wata ba.
Wannan ne haƙƙina ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani nauyi shi da kansa shugaban halitta da shi ake yi da matansa. Su kama wancan ya kama musu wancan, me yasa ba za ku yi koyi ba da shugaban halitta?
Shi shugaban halittar makota yake kai su girka iyalansa?
To nawa na dafa na girka na yi, wallahi ba zan bana gaji. Ita ma mace ce, auro ta akai.
To shikenan. Zainab! Bar sharan nan ki zo ki ɗauce fanan nan. Ki ce ta girka. Kai mata.
Kar ta cika yaji. Kar ta cika yaji. Na san ku.
Idan takamarki rashin mutunci wa mijinki, za ki gani a ƙwarin shi.
2-0. Kin je can kin zauna, menene?
Daddy ya sa mun missing kallo.
Ya rabu da shi.
Mommy, club ɗina ya su ciyo ɗina.
Ya rabu da shi, ne bai san ban ɗin nan tafiya.
Waje ne jajjage tun da nake girki. Yau fa an ba mata girki jaraba. Girkin haka na nawa za a yi? Wai sai ta je ta yi jajjage a waje. Abincin kuma an riƙa cinsa kenan ba ka kauta. Allah ya sauke. A dafa har uwa hanji ta ɗauka. Sabo. Sabo ne.
Allah cikin ikonsa da ƙudurarsa an samu.
Alhamdulillah.
Gaba ɗaya miliyoyin kuɗin da muka rubuta quotation, babu abin da mai girma gwamna ya soke ko ya rage.
Alhamdulillah.
So insha Allah abubuwa da yanzu sun warware kenan.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Ana ce ba na gaya ma ni da kai ba, gara a zauna gaban family kowa ya ji abin da yake.
Kai, Gaskiya na yi farin ciki.
Insha Allah. Mahaƙurci.
Mahaƙurci, mawadaci.
Kuma wallahi baba, dama kaga an kusa rufe registration.
Look at you. Ka ji yaro ko? To babu damuwa, Allah ya ba mu ikon abin nan.
Amin.
Eh.
Abba, ni ma sai a cire ni a makarantar gwamnati a maida ni private school.
To yanzu banda rigima, Hajiya, kina jin yarki ko?
Da Allah ku ɗan yi afuwa, kaina ne yake ciwo, zan ɗan shiga daga ciki. Allah sanya alheri.
To Allah ya tsayar nan. A'a. Ba komai, makarantar gwamnati ne ko makarantar private.
Wato ni Malam Ahmadu, ni abin da nake fahimta game da yaran nan, kamar sun fi mu zaƙuwa kuɗin ma yanzu.
Kowace ce sai Ai kasan zamani sai haƙuri kawai.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin.
Ai na ga ba ma watsi haka ba tare da mun yi addu'a ba.
Eh, gaskiya.
A gaskiya mu yi addu'a. Eh, mu yi wa Annabi salati 10.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim.
Allahumma salli ala malaikatika
Amin. Amin.
Yayi kyau.
To Alhaji, an daga gida ku?
To alhamdulillah, gida yayi.
Madalla.
Gaskiya.
Yanzu me gaskiyar magana inda aka kwana?
To Alhaji, ka san shi ciniki, dillali shine ciniki.
Eh.
Yawwa. Wannan gida da ka gani, me shi zuwa ya ce miliyan 8. Muka ce mu fa dillalin wada ai shi ya san kuɗin jariri. Wannan gidan ba zai wuce miliyan 5 ba. To muka masa kuɗi dai a miliyan 5 kankat.
To kaga ba haka za mu yi ba. Gidan nan kyansa kyansa miliyan 4. Alabashi kai kuma sai a san yadda za a yi. Shine gaskiyar magana.
Dillali, kaga miliyan 4 nan da Alhaji ya faɗa. Ku duba ku gani abin da ya kamata a karɓa kenan.
Ni abin da nake so a dai san yadda za a yi a jewo da Alhaji da maganan nan mai kyau wanda zai karɓi kuɗin nan.
Me ya kamata a yi ne mai shawara?
Eh, shi ma dillalin ya yi magana. Ina ganin muka ware mishi 200,000 dai. Ala amfana, ala amfana.
Ni dillali za a ban 200.
Haka na da yawa ne?
Ai ƙungiya ce. Ai nan sai mun je da ku ofis an ba ku rasu kun biya na dillalai.
To da ma 200 nan dai Allah sa musu albarka.
To yaya? Kaga ai a hankali, wato ita lamarin rayuwa ba mun rabu kenan ba, ta yau a buƙaci wani gidan a wani wajen kuma dai kai za a kira an ji daɗin harkar, ko ba haka ba ne ne?
Kuma
Kuma wallahi Alhaji, daga nan har Abuja muna da gidaje. Eh, to shikenan, ba komi, za a yi iya ƙoƙarin Allah da.
To shikenan.
Amma dai abin da za a fara yi, a fara ba da 200 tukuna, sannan sai a je a isar masa da magana miliyan.
Ba a ce ba a siyan ba a sama ko a gada aka ce ne ko tsuntsuwa sama.
Ba a yin Ba a yin
Ai mu
Kar ka dawo da zance baya, ni ne maka alƙawari mutumin da ya fidda miliyan 4 200,000 ba matsala ba ce.
Gaskiya ne, to shikenan.
Yawwa.
To shikenan Alhaji.
Shi ne malam zaka mu.
To daman ni ai da babur ina waje.
To bismillah.
Eh, to shikenan, to ma'adalla.
Dama na ce bari in zo in miki godiya tunda Allah ya yi yau dai lokacin tashin mu yayi, shine na ce bari in zo in miki godiya. An gode, Allah ya saka da alheri da ɗawainiyar da kuka sha da mu.
Ku za a yi wa murna. Barka da arziki.
To mu godiya me za a yi mana, Saratu?
Dole mana a yi muku murna. Allah ya fitar da ku daga cikin yana irin ta talauci. Kun tsinci kanku a matsayinku na mutane masu cin gashin kanku. Ko da yake bana za a fara.
To haka ne, ai dama rayuwa haka take, ba wani abu. Amma da Allah ko da mun miki wani laifi ne da muka bata muku rai. Kin san yanayin zama yadda yake, dan adam ajizi ne.
Ya isa, kaina ciwo yake, ba na son yawan magana.
Allah ya sauke, Allah ya baki lafiya. Kuma kin san ai dole ne mu muku godiya, mu ce Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara mu. Da Allah a yafe mu ko da mun yi kuskure. Kin san yanayin zama.
Barka, barka, barka da arziki. Ina miki murna. An fita daga cikin talauci.
Zan tafi, na gode, Allah saka da alheri. Saratu, na ce da Allah in kin ji sauƙin kan naki, yaushe za ki leƙo mu gaisa, ke ma ki ga guri.
To ba dai lokaci kawai. Ko ban zo ba in na turo yara ai sun wakilce ni.
To shi ke. Allah ya sauke.
Dama ina ta neman ki wallahi. Ke wallahi har sai abun arziki ma ya zo har ya wuce ki, ke wallahi ba a ganki ba.
Ke dan Allah.
Allah.
To ni dai na ji sun dai ke labarin gizo dai bai wuce rahoto. Ko dai kin yi sabon dai bazawari ne.
Ki da Allah, wani irin bazawari? Wani labari ne in gaya miki muke wallahi san zo in gaya miki. Naga ba wanda ya dace da in gaya masa wannan labarin sai ke.
Kaman bola, amma ita ko jibi ɗakinta kaman a Dubai.
Amma lalle na ji daɗin zuwanku. Kin san ban san cewar ma mutane har sun lura da haka ba.
Haba, idan kowa bai sani ba, ai mu mun sani.
Takaicin da yake damuna kenan kullum. Na rasa wanda zan gaya wa bakin cikin zuciyata ma in ji daɗi. Yanzu me abin yi? Kuma wata shawara za ku ɗora ni akai?
Sai kin miƙe tsaye domin kar ku zo ku zama 'yan maula. Ko da yake mijinki ya riga ya zama ɗan maula, domin an ce ko da yaushe shine a gaban motansa.
Kun san cewar ni ce sanadin auren Fatima da Ahmad? Lokacin da yake zuwa guri na zance nawa mijin yake min ko kamun cewar shi ba shi da budurwa. Na ce to ga ƙawata, idan Allah ya yi sai ku ga an yi aure. Allah ku ya amsa kamar na faɗa da bakin mala'iku. Aka yi aure tsawon shekara 20 da wani abu. Don Allah taimako guda ɗaya nake so. Me zai hana mu haɗa hannu da gwiwa tsakanina da ku? Ku taimaka min mu ga ƙarshen wannan butulcin da suka yi min.
Mu kin san ba ma barin ku sai ta kwana, idan muka gani ku sai mun tofa.
To yanzu dai in dai zaki ba mu haɗin kai, to za ku ki samu biyan buƙata. Mu taimaka miki.
Da me?
Ai na manta da ɗaurin.
Gaskiya alhamdulillah. Ka san ikon Allah ya wuce wasa. Wato a rayuwa mutum yana da kyau ya dinga sa Allah a cikin al'amuransa.
Wannan gaskiya ne.
Saboda duk abin da mutum zai yi mutukar ba Allah a cikin al'amuransa, to wallahi ya tashi a banza. Wallahi.
Ai baka sani ba. Watan aca aka yi roƙon Allah maganin wayo Allah.
Gaskiya.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma duk mutumin da ai maganan ma dai guda ɗaya ce. Ai Bahaushe ya ce wai daga ƙin gaskiya Yawwa.
sai bata. Sai bata.
To an ce wai zance shi ke tada magana.
Na'am.
Ni akwai wata shara da na yanke game da yaranmu.
Haka.
Ɗanka dai na fi iyo ina so zan tura shi ƙasashen Turai.
Kyau.
Musamman ina tsammanin Canada.
Haka.
Ya je university ɗinsa can, idan ya yi graduating in ma zai yi masters ya yi.
Alhamdulillah.
Su kuma mata ina ganin kamar Lubabatu da ita da Zainab. To kuma sai mu duba mu ga wata makaranta ta kuɗi wadda za mu biya musu. Domin ta gwamnatin da ya kagare da al'amuran suke. Ai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya dai. Wato alal hakika na ji daɗin wannan, sai dai in ce Allah albarkaci rayuwar mu gaba ɗaya.
Gaskiya gaskiya.
Su karatun 'ya'ya mata.
Na'am.
Wato ya fi inganci ma su yi a gaban iyayensu.
Eh, wannan haka yake.
Gaskiyar magana.
To amma hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Ina ganin akwai buƙatar ka shawarci Saratu dangane da maganar wannan. Maganin kada a ji wai kada a yi.
To wannan abin alheri har sai ina yawon ya maɗiɗi da shi. Me kuma na shawarar Saratu, in shawarci Saratu? Abin alheri ne.
Haka ne.
Ai ba sai na gaya mata ba ai.
To Allah ya ƙara sutura.
Amin.
Allah ya ƙara sutura.
Amin, Allah ya ƙara.
Madalla.
Haka kawai wannan mutumin kwata-kwata ƙaramin mutum ne. Arziki kashi bai san zai yi ba. Ya zo ya makale a jikinka. Duk wata kyautatawa ba wadda baka yi mai ba. Amma yanzu ya yi arziki, kaga sai ya ɗauki ɗansa ya bar tamu suka tafi Turai.
Haka ne. Amma ni abu da nake so ki fahimta shi ne, ‘yarsa Zainab ma fa ba a tafi da ita ba, tana nan a gida.
To dan ya tafi ya bar yarsa Zainab sai me? Ai duk tsiya da ya tafi da ɗansa ko? Mu ma ya ɗauki tamu ya tafi da ita mana. Ai kaga an yi balance. Ba kare bin da mu. Shi isa kullum nake nuna maka shi ɗan adam ka rabu da shi kawai. Ba abin da ba kai mai a rayuwa ba. Kai mai riga, kai mai wando, kai mai sutura. Ka ba shi dukkanin wani taimako da tallafi na rayuwa.
To shikenan. Dama na zo in sanar da ke ne kawai. Kar a yi wayannan abubuwan ki ce ba a sanar da ke ba dan me.
Yanzu ma da ka gaya mu wannan daren shine duhun dare a wurina. Dan yau ba zan iya bacci ba.
To shikenan. Ni zan tafi. Shikenan. Yadda kika ɗauka. Haka ne. Kin ga tafiya.
Ai dama matsalar ku kenan maza.
Sai an nuna muku matsala ku rufe ido ku kasa gani, sai kuma kun tsinci kanku cikin halin kaka na kayi ku riƙa ganin laifinmu. Ni na san da ba.
A'a, mutanen Port Harcourt.
Na'am, na wuni.
Ina gajiya.
Ba gaji.
Kin zo lafiya?
Lafiya lau.
To ai gwara da Allah ya kawo ki. Dama ta gidan ta shika. Tunda Allah ya kawo ki sai a yi sauyi.
A za a yi sauyi amma sai ka ƙara cefane.
Wannan abu mai sauƙi. Za a canja cefa ne, ke za a ma ƙara. Ya hanya?
Lafiya lau.
To ba haka ba. Kin gama bautan ƙasar ne kika dawo ko hutu kuke samu?
Na gama.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Ki shiga ki huta.
To.
Bari in fitan dawo.
To.
Eh, sai na dawo.
To a dawo lafiya.
Yawwa.
Na rasa inda zan saka raina a duniyan nan.
Kadda kishiya za a miki.
Kishiya? Ni a duniya akwai kishiyar da za ta bani tsoro? Ai gwanda kishiya da wa'ancan mutsiyatan mutanen.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ban da hutawa. Ba ki dan ba, ina son in taya ki fira duk da dai na ga kina karatu.
Ba komai, ni ma karatun da nake yi na rashin samun abokin hira ne, don ni baƙuwa ce a makaranta. Tunda na zo ban san kowa ba.
To gashi ni kin san ni. Ni sunana Maryam Adam. Ke kuma ya sunanki?
Sunana Zainab Ahmad.
Hajiya Saratu, na ga shiru-shiru tun da muka tashi daga gidan nan. Kowa ya je ya ga gidan nan, har yanzu ke biki je ba. Saboda in mutane suka ga haka ai sai su ɗauka kamar wani abu ne a tsakaninmu.
Wallahi abubuwa ne sun yi yawa, kin ga sabgogin gida, dan ma Allah ya sa gabanta ita take dan tattaimaka mu. Shi yasa.
Binta, ke ashe kina nan biki tafi ba?
Eh wallahi ban tafi.
To ni kuma yaushe za a zo a ɗan yi min ko kwana 2 ne ni ma?
Za mu zo ne da
A'a, za ki je dai ke kaɗai. Ki je ki kwana mata 2 ki huta, ki ɗan tattaya ta abubuwa sai ki dawo.
Ku dai zo taron Hajiya Saratu, ai in kika zo, in kuka zo ke sai ki baro ta a can sai ki taho kuma.
To shikenan. Allah ya nuna mana sai mako na gaba insha Allah.
Shikenan. Zan tafi ni.
To Allah ya tsare.
Bismillahir rahmanir rahim. Allah ba mu alheri.
Amin amin. Sai an gama a gaishe da Tsabar sarku da neman zance. Ke kuma daga cewa ki raka ta sai kika wani tashi sabo sabo kika tafi?
To zan kori gaba.
Ja da baya da rago ba tsoro ba ne, sai ta karo ne. Kar ta ga ko na sakan mata fuska.